Matar da idan mijinta ya neme ta sai ta ce masa ta gaji ko ta ce masa ya bari sai da safe, ta aikata laifi?
To farko Malam Muhammad Sani, abin da ya kamata masu sauraro su sani shine ita mu'amala tsakanin ma'aurata an gina ta ne akan gamsar da juna da biyan buƙatar juna. Duk da yake cewa za ka ji nasosin shari'a suna jawo hankalin mata su yi wa maza biyayya, kuma ka ji shari'a ta tsoratar da su idan kika ƙi amincewa da mijinki ko kika ƙi masa abin da ya kamata. To amma a lokaci guda kuma akwai wasu nasosin shari'a su ma da suke gwada cewa shi ma namijin ana buƙatar ya kyautata masa domin da kyautata mata, domin ba wai an kawo ta gidan ne a matsayin jaka ko kuma da zamto baiwa ba. Allah cikin Alƙur'ani ke cewa walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja wallahu azizun Hakim. Irin yanda dai ake so su kyautata su ɗin ma ana so a kyautata musu a inji Allah, sai dai kawai maza su suke sama da mata. To kaga abin da ya shafi saduwa, kaga a wani hadisi ruwaya Ibn Khuzaima, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya sadu da iyalinsa kada ya yi gaggawa har sai ya ta samu biyan buƙatarsa. Wannan hadisi ne ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan wato kamar jan kunne ne wa maza da ba sa damuwa da wato matan nasu, kansu kawai suka sani. To a irin wannan yanayin ya danganta, Malam Muhammad Sani. Wani lokaci zaka samu macen bata da lafiya ne ko kuma bata cikin mood wanda yake na da zai iya saka ta ta ji sha'awar ma, domin kamar da Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yake magana akan yanayin saduwa, ya ambata cewa saduwa akwai yanayi da an fi so a yi ta a cikin wannan yanayin da yake tsaka-tsakiya, ba a cikin tsananin baƙin ciki ba kuma a tsananin farin ciki, ba a tsananin bushewa ba kuma a tsananin wato jiƙa, ba a tsananin jin yunwa sannan kuma ba a tsananin ƙoshi. To kaga dole a samu daidaito. Idan ya zamto cewa tana cikin fushi, tana cikin tashin hankali, kai dai kawai kai duk ka ji buƙatar kana so ka biya, kaga saduwa da ita a wannan yanayin kamar ba shi ne lokacin da ya fi dacewa ba. Su kuma mata idan za su gabatar da uzurin su maza a irin wannan yanayin, akwai buƙatar su yi amfani da lafuza waɗanda suke na girmamawa da mutuntawa da gwada cewa ba tawaye yasa aka yi hakan ba. Sai ga insha Allahu duk ba a shiga cikin laifi ba. Amma kuma idan ya zamto haka kawai dai ba ki so ne ki faranta masa rai, ko kuma kina amfani da wannan makamin a matsayin ki ƙuntata masa ko ki muzanta masa ko ki yi ladabtar da shi ko da ki masa wani abun da yake kawai da gangan kika yi, to nan kuma irin ki ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ya aka kuma faɗi narkon azabar da ta gamu da ita. Irin ta ne wanda manzon Allah ya ce idan mace ta kira miji ya kira matarsa ta amsa ko da tana kan wato kasko ne, ko da a wancan yanayin ne ma, in akwai yanda zaki ki iya karkato da yanayin ki ya zamto cewa kin iya biya wa mijinki naki buƙata, shine abin da fi. Domin idan ya ji buƙata in bai samu gurin da ya biya buƙata ba, ina kike so ya yi? Irin wannan yana daga cikin abin da ke jefa mutane cikin wasu tunane-tunane da kuma wasu ayyuka waɗanda suke ba masu kyau ba. Wallahu a'lam.
Idan ma
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, daman tunda ka gama karatunka, me zai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sayari.
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
Na 200 ne na tura my gift ɗin birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.